Ai dama na faɗa, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ya ni daga gida ya cika. Wallahi na zaci an Abba Galadima ne yazo dan sarki. Ashe sarkin ne da kansa. La ilaha illallah, sarki na mawaƙan Afirka kwata. Rijil wanda sa'i. Wallahi shine nan.
Dan Audu, yanzu ka faɗo babu sallama, babu gaisuwa, kawai ka kama kirari. Haba, ba fa koyarwa musulunci bace haka.
A yafe mu, salamu alaikum.
Duk abin da zai faru karka yadda ka kira sunana a kotu.
Ƙarya kike yi, wallahi san baki isa ba. Ke kin isa ki faɗi wannan kalaman? Wane ne ya haddasa wannan bala'in da ake in ba ke ce sila ba?
To shikenan. Ismail, ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Ina neman afuwan kotu. Abin da na faɗa a zaman da ya gabata ba haka ba ne.
Ba haka ba ne kamar yaya? Kina nufin ƙarya kika yi?
Baƙin cikin mutuwan Shamsiyya da kuma tsanar da na yi wa Sumayya su suka sa na faɗi waɗannan maganganu. Amma wallahi duk abin da na faɗa ba haka ba ne.
A in dai waɗannan hujjojin da aka faɗa a kotu ba su wanke Sumayya ba, to kotu ba da hujjoji take amfani ba kenan.
Ai Allah ta taimaki sarki, sai dai in kowa alƙalin a ranar da yanke hukunci ba a cikin hayyacinsa yake ba.
Kotu ba za ta karɓi wata magana ba daga wurin Amira yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number 1 worldwide.
A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.